Bismillah, akramakallah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: نضر الله امرأ سمع مقالتي فوآها وأداها كما سمعها. وعلى آله وأصحابه المحدثين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Lahadi 27 ga watan 11, hijirar Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallam 1441, inda ya daidai da 19 ga watan 7, miladiya 2020. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Baiquniya ta ilimin mastalahul hadis, darasi na huɗu. A darasin da ya gabata, darasi na uku, mu yi bayani akan hadisi mursali, shine bayaninmu na ƙarshe. Hadisin da ake ce ma hadisi mursal shine hadisin da aka cire sahabin Annabi Rahma sallallahu alaihi wasallam. Masalan, tabi'i ya ce ya jiyo daga, ya ce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka karɓo hadisi, alhali kuma an san tabi'i bai yi zamani da Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallam ba. Inda na buga misali ga hadisin da al-Imam Malik ya ruwaito daga Zaid ibn Aslam daga Al-Hasan al-Basri, inda Hasan al-Basri ya jingina hadisin zuwa ga Annabi Rahma sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa an san Al-Hasan al-Basri ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Muka ce shine hadisin da ake ce ma hadisi mursal. Darasinmu na gaba za mu tashi akan hadisi munqati. Shi da malam ya ce: wa kullu ma lam yattasil bi hali isnaduhu munqati'ul awsali, wal mu'dalu saqit minhu ithnani, wa ma ata mudallasan naw'ani. Al-awwalu al-isqatu lish-shaykh wa an yanqula amman fawqahu bi'an wa an, والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف، وما يخالف ثقة به الملا، فالشاذ والمقلوب قسمان تلا، إبدال راو ما براو قسم، وقلب إسناد لمتن قسم، والفرد ما قيدته بثقتي أو جمع أو قصر على روايتي، وما بعلة غموض أو خفا معلل عندهم قد عرفا، وذو اختلاف سند أو متن مضطرب عند أهل الفن، والمدرجات في الحديث ما أتت من بعد ألفاظ الرواة اتصلت، وما روى كل قرين عن أخيه مدبج فاعرفه حقا وانتخيه، متفق لفظا وخطا متفق، وضده فيما ذكرنا المفترق، مؤتلف متفق الخط فقط، وضده مختلف فاخش الغلط. Shine malam ya ce hadisin da ake ce ma hadisi munqati shine wa kullu ma lam yattasil bi hali, shine duk abin da isnadin sa, ai wa kullu ma lam yattasil isnaduhu, dukkanin hadisin da isnadin sa bai sadu ba, bi halin, ta kowane hali, to munqati'ul awsali shine ake kira munqati'u, mai yankakken al-awsali saduwa. Maluma su yi magana akan hadisi munqati, suka ce hadisin da ya zam rawi ya karanto isnadi amma cikin isnadin akwai tsallake a ciki. Masalan, na amshi hadisi, na amshi riwaya daga Umar, shi kuma Umar ya amsa daga Abubakar, shi kuma Abubakar ya amsa daga Yusuf, masalan haka, ko ku daga Usmanu, wannan silsila haka. To ni da na zo malami na Malam Umar, sai na tsallake shi, sai na ce na amshi wannan riwaya, sai na ce an Abubakar ko kuma an Yusufa, na tsallake mutum ɗaya, to sai a ce wannan hadisi munqati ne. Ko kuma da na zo na ƙetare mutum ɗaya, sai su ma cikin malamai na na can gaba su ma aka samu wani ya ƙetare mutum ɗaya cikin isnadin, ko kuma fiye da mutum biyu, an cire mutum biyu ko kuma fiye da biyu, amma ba a jere ba, wurare daban-daban, ni na cire, can ma gaba cikin isnadi wani ya cire wani malami, to sai a ce shine hadisi munqati. Yana da bambanci da hadisi mursal. Hadisi mursal sahabi an ka cire, to nan kuma ba sahabi an ka cire ba, an cire mutum ɗaya wanda ba sahabi ba.
Shine kauli wanda an mashhuri. Duk da yake an samu maluman da suka ce ko da sahabi an ka cire za a kira wannan hadisi munqati, amma ba shine kauli mu'tamad wanda ake dogara akan sa ba. Kauli wanda an mashhuri, hadisi munqati shine wanda aka cire mutum ɗaya ko mutum biyu, amma kuma mutanen da aka cire ba sahabi ne aka cire ba. Sannan kuma in har mutum biyu aka cire ko sama da mutum biyu, kuma ba a jere aka cire su ba, kamar an cire farkon isnadi an kuma cirewa tsakiyar isnadi, ba jere suke ba. To wannan shine hadisi munqati. Wal mu'dal, hadisin da ake ce ma hadisi mu'dal, as-saqitu min husnani, shine wanda aka kayar da mutum biyu. Can munqati mun ka ce an cire mutum ɗaya wanda ba sahabi ba. Sannan shi ko mursalun na shekaran jiya an cire sahabi, shi ko mu'dal an cire mutum biyu, su ma waɗanda ba sahabi ba, a ce ba sahabbai ne ba. Sannan banci an cire mutum biyu, mutanen nan biyu su kasance wila'an a jere, shine bambancin shi da munqati. Da in ka ce can munqati, ai an ce ko an cire mutum biyu hadisin munqati ne. A to ko da an cire mutum biyu munqati ne, amma in ba jere suke ba, shine matsayin munqati. An cire farkon isnadi, an cire tsakiya, an yi tsallake farko, an yi tsallake tsakiya. To amma shi ko mu'dal shine wanda aka cire mutum biyu amma wila'an a jere. Masana in ƙetare malamina da malamin malamina, sai in ambaci malamin malamin malamina, sai in ce anhu. Masalan malamina Umar, shi ko malamin shi Abubakar, shi ko malamin na Malam Abubakar inna sunan malamin shi Yusuf, sai in ce an Yusufa, in cire malamina da malamin malamina. Kaga na cire mutum biyu, ya na cire su wila'an a jere. To wannan shine mu'udal. Kenan akwai wani ɗan iltibasi da kama da juna tsakanin mursal da munqati da mu'udal, sai an kula sosai. Mursal sahabi kawai aka cire, munqati a cire mutum guda wanda ba sahabi ba ko biyu, amma wurare daban-daban ba jere ba. Mu'udal inda aka cire mutum biyu a jere, shine bambancin su. To shine mala ya ce wal mu'dalu saqitu min husnani. Wa ma ata mudallasan, shi kuma hadisin da ya zo mudallas, hadisin da ake ce ma hadisi mudallas, nau'ani ya kasu gida biyu. Nau'i na farko, al-awwalu na farko, al-isqatu lishaykhi, shine a kayar da shehi, mutum ya cire malamin shi, malamin ka kaɗai ka cire. Wa an yankula, sai ya cirata amman fauqahu zuwa ga wanda a saman malamin shi, bi an da lafazi na an, wa an ko kuma lafazi na an. Wato malami na Umar sai na ƙetare shi, shi ko malami na Umar malamin sa Abubakar, sai na ƙetare Umar sai na ce an Abi Bakar, kaga na cire malami na. To nan na yi tadalisi, na yi tadalisi. Abinda shi kuma tadalisi, abinda an bambance shi da inqida'i, shi can munqati ba mu yi zamani da malaman da na cire ba, na yanke ba. Shi ko nan tadalisi zamanin mu ɗaya da malami na da malamin malami na duk suna raye, duk na yi zamani da su. Don haka in na ce an Abi Bakarin, mutane ba za su gane cewa ban jiyo daga gare shi ba, ba za a gane ba, na batar da mutane dubara. Shi yasa aka ce wa hadisin mudallas, wai wanda aka ɓoye aibi, an yi tadalisi. Abinda aka ce mata tadalisi shine ɓoye aibi. Yanzu abinda annan, abinda aibi daga ciki shine ba zan yi bayanin cewa wannan malami na ne ya karɓo daga gare shi ba, sai dai ce an Abi Bakar na shahi malami na. Kuma duk wanda ya duba tarihin mu na rayuwar mu da wafatin mu, sai a gani lalle tabbas mun yi zamani da shi, sai a aza gare shi na jiyo hadisi, kuma bisa ga wahami ne, ba gare shi na jiyo ba. Duk wanda ya fahimci haka wahami ne kawai, tadlisi ne, ni na keta da malami na koma zuwa ga malamin malami na. To wannan shine ake cewa hadisi mudallas, shine nau'i na farko. Nau'i na biyu shine ya ce wasani na biyu shine ya ce ana yin wannan tadlisin da an ko kuma a yi shi da anna. Anna sai ka ce anna fulana qala kaza. Shi an kamar misalin da na bayan ce an Abi Bakari, shi ko anna ta maka ce anna fulanan qala kaza. Wasani shi ko na biyu, la yusqituhu, ba kayar da malamin zan yi ba, lakin sai dai yasif awsafahu, sai ya sifa sifofin malamin shi, bima bihi la ya'rif, da abin da yake ba a san malamin da shi ba. Shine abu na biyu. Wato malamin shi an san shi al-khayyat, masalan malami na shi Umar, inda nake buga misali da shi, sai a ce Umar al-Khayyat, Umar Tela shine malami na. To da na zo wurin buga misali sai na ce an Umar, daga Umar, sai na ce an Najjaru, tafinta, wanda ka aikin kafinta. To nan na batar da sifan shi, tana yawa ya taba aikin kafinta ya bari, amma sifan da aka san shi da shi shine al-khayyat, madinki. Sai na batar da wannan sifa, Saboda mi wasu maluma suke yin haka, suke yin wannan tadalisi? Wai saboda idan aka bincika, mafi yawa masu yin tadalisi, idan aka bincika malamin su yana da rauni, amma malamin malamin su hadisin shi ana hujja da shi. To in suka ga malamin su mai rauni ne, sannan malamin malamin su bai da rauni, sai su shafe malamin su, sai su ce an Abi Bakar, maimakon in ce an Umar, to shi Umar yana da rauni, ba a hujja da hadisin shi, to sai in ce an Abi Bakar, sai in tsallake wannan Umar in malamina, sai in da Abi Bakar malamin malamina, masalan kenan. To shi kasa wasu suna yin tadalisi. Tadalisi maluma sun tsananta gare, har an kai shi uba yana cewa, ya ce ma wannan al-Imam Shafi'i ya ce shi uba ya ce tadalisi kishiyan ƙarya ne. Har al-Imam Shu'ba saboda tsanantawa ya ce shi, ya ce la an azni ahabbu ilayya min an udallis, ya ce yayi zina yahi sauƙi da yayi tadalisi. Yace dan tadalisi ka ce wane ya faɗi abu ba alhali ba daga gare shi ka jiyo ba, ya ce to kai shi yayi zina yahi mai sauƙi, dan yin tadalisi janibi ne na yin ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai wannan ashehul Islami mai muqaddima Ibn Salah, sahibul muqaddima, malaman hadisi idan sun ce ashehul Islami Ibn Salah aka nufi shi ashehul Islami. To shi shehul Islami Ibn Salah ya ce shi uba ya tsananta ne, ya tsananta ga wannan bayani, ba wai yana nufin idan mutum ya yi tadalisi zunubin zina ya fi na tadalisi sauƙi ba. A'a, ya dai tsananta saboda mutane kada su yi faifayewa, kada su yi shishigi ga yin tadalisi, mutane su riƙe takon su ga yin tadalisi, saboda yana iya jawo mutum ya faɗi magana ga wanda bai faɗe ta ba. To shine, amma hukuncin tadalisi malumma sun raunana shi. Hadisin da adda hadda tadalisi, malumma sun ce wannan hadisin ana bincike ƙwarai ƙwarai gare shi, sai a bincika wannan da ya tadalisin, shin siƙa ne wanda ya tsallake malamin nan nashi da ya cire siƙa ne ko ba haka ba, sai a tsananta bincike ƙwarai ƙwarai gare shi sannan a yi hujja da shi. Wa ma yukhalif siqatun bihil mala, wa ma yukhalif siqatun, duk abin da siƙa, abin da aka ce ma siƙa wai amintacce, mutum adili kuma mai cikakken harda, duk hadisin da siƙa ya saba bihi, ya saba ma almala jama'a bihi da wannan hadisin, a wata nusha fihi a cikin wannan hadisin, to fa shazu, shi aka ce ma hadisi shazu. Wai wani hadisi ake ce ma hadisi shazun? Shine hadisin da siƙa ya saba ma jama'a. Kai kana amintacce, ana dogara da hardanka, sai kai yi riwaya, da kai riwaya ta hadisi sai ta saba ma kusan riwaya na mutum bakwai ko mutum uku waɗanda su ma siƙatu ne irinka, to sai a ce mata ka shazu. Ita ko tasu za a kira ta da suna mahfuz. Shine mallan abin da bai bayani ba, to mi sunan ta waɗancan shine mahfuz, shine misalin ta. To nan magana akan siƙa ya saba ma siƙatu ana cewa shazun. Haka nan siƙa ya saba ma ausaqu minhu, an san kai siƙatun kake, kana da kaifin harda, sai ka saba ma wanda an tabbatar cewa ya fi ka kaifin harda, to nan ma hukuncin ɗaya ne, sai a ce mara taka riwaya a ce mata shaziya, riwayanka ta zama riwaya shaziya. Kamar irin hadisin da wannan Ibn Uyayna ya ruwaito shi, kuma wannan Hammadu ya ruwaito shi, Hammadu ibn Zaid shi ma ya ruwaito shi. Hadisin yadda yake cewa suka yi wani mutum ya rasu fi ahadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, walam yada warisan, bai bar wani magadi ba wanda zai yin gadin shi, illa maulan a ataqahu, in bancin bararren bawansa wanda yake ya iyanta shi, fa a dahun nabiyyu almirasa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi gado. To wannan hadisin ta hanyar Ibn Uyayna ya ruwaito shi hanya ta Amr ibn Dinari, shi ko an Ausajata, shi kuma Ausaja an maulahu, daga maulan shi Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas, ta hanyar shi kenan. To shi ko ta hanyar wannan Hammadu, shi ko ya ruwaito shi ta irin wannan hanyar ta Amr ibn Dinari daga Ausaja, shi kuma Ausaja ya ruwaito shi anin nabiyyi, nan ya ruwaito shi mursali, ba a sa sahabi ba. To nan ta wannan fuskar da Hammadu ya cire wannan, ya cire Abdullahi ibn Abbas, to hadisi ya zama mursali. Ta hanyar Ibn Uyayna shi ko hadisi ya zama muttasili, akwai sahabi shine Abdullahi ibn Abbas. To nan hadisin Ibn Uyayna, riwayar Ibn Uyayna ita malamai ta fi ƙarfi a wurinsu, saboda ita an ma'aruf, maluma da yawa sun ruwaito daga Abdullahi ibn Abbas. Maluma da yawa sun ruwaito daga Abdullahi ibn Abbas. To yin riwaya daga Abdullahi ibn Abbas, To wannan shine yasa aka ce wacce wanda babu Abdullahi ibn Abbas ta riga ta zamo ita ce shaziya, saboda ta saba ma abin da yake ma'ruf wajen malamai. To shine bambancin hadisi shazi da kuma hadisi mahfuz. Sai ce wal maqlubu, shi kuma hadisin da aka ce ma hadisi maqlubi, qismani, ya kasu gida biyu. Tala, ga bayanin sunan yana zuwa. Bayani na farko, ibdalu rawin, a canza rawi, shine mabir, a canza rawi ma birawan abin da ya tabbatar ma wani rawi, shine qismu na farko. Shine kamar ka ce qismul awwal, qismul awwal, kashi na farko, ibdalu rawin ma birawi, a canza rawi abin da ya tabbatar ma wani rawi, sai a yi ibdalin shi. Kamar ka ce an Murrata ibn Ka'ab, alhali kuma an Ka'ab ibn Murrata ne, sai ka juye sunan bisa ga wahami masalan. To sai a ce wannan hadisi hadisi ne maqalub. Wa qalbu isnadin limatnin qismu, ai wa qismun, kashi na biyu, qalbu isnadin, a juye isnadi, limatnin, ga wani matani na hadisi. To shi ma wannan ana samu, kamar irin abin da ya faru ga kissa al-Imam al-Bukhari da mutanen Baghdad. Mutanen Baghdad sun gayyaci al-Imam al-Bukhari saboda ana kira ne Amirul Mu'minin fil hadisi. Da suka gayyace shi, sai aka ɗauki hadisi 100, aka tsara mutum 10, kowane aka bashi hadisi 10, kowa hadisi 10. Sai aka ce kai ka karanta shi. Aka gayyaci mutane, an ce har da mutanen Khurasan, aka yi gayya sosai, aka yi taro. Sai aka tsaida da Imam Bukhari gaban jama'a, aka bashi hadisi. Sai a ba mutum na farko hadisi 10, a ce ya tashi ya gabatar. Sai ya karanta hadisi 10: haddasana fulanu an fulani an fulani qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaza kaza. Aka yi ta haka, aka ce waɗanda suka fahimci, waɗanda suka san cewa sun yi shi ne domin a yi mai jarabawa, an yi wannan kalbi domin a mai jarabawa, sai suna tattaunawa junan, suna cewa lalle ya gane hadisi. Su kuma waɗanda ya zan ilimin su bai kai nan ba, ba su gane ba, in kallo ne, suna cewa a shi ma bai san komai ba. Sai da mutum 10 suka gabatar da hadisi 100, kowane hadisi an ɗauki matanin isnadin hadisi an azama wani matani. Kamar yanzu irin masalan isnadin da muka yi bayani na cewa na farko hadisi inda Imam Bukhari ya ce an Abdullahi ibn Yusufa an Malikin an Abi Zinadi an al-Araj an Abi Hurairah na laula an ashqa ala ummati. To sai a ɗauko wannan matanin na laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin, sai a ɗauko shi, sai a ɗauko isnadin nan da muka karanta yanzu na bararren bawan da aka bari, mai gidansa ya rasu ya bari. Sai mu ce wannan hadisin daga Ibn Uyayna an Abu ibn Dinarin an Ausajata an Abdullahi ibn Abbas laula an ashqa ala ummati. Kun ga mun ɗauko wancan isnadin mun azama wannan hadisin, alhali ba su da ko alaka. To shine kalbi na biyu. Ka kalbi na ɗai, mutum ɗaya ne aka canza, rawi ne aka canza, wurin Murratu ibn Ka'ab a ce Ka'ab ibn Murra. Kalbi na biyu shine a ɗauko matanin hadisi, a ɗauko wani isnadi na daban a azame shi. Da aka wa al-Imam al-Bukhari haka, sai da mutum 10 suka ƙare hadisi 100, sai ya tashi ya ce wanda ya karanta hadisi na farko ga isnadin shi, ga yadda yake, hadisan 10. Ya ce wanda ya karanta 10 na biyu ga yadda suke, ga isnadin su. Wanda ya karanta 10 na uku, sai da ya kare duk mutum 10 in gaba ɗaya su 100. To nan na an ka tabbatar, suka tabbatar cewa Imam al-Bukhari lalle ya san rijalul hadisi, ko wani hadisi sai da ya meshe shiga isnadin shi. To shi wannan kalbin na a cire matanin hadisi a sa ma hadisi, to an ce baya halarta, haramun ne, sai dai in ikhtibar ne aka son a yi ma a gano ka gane hadisi ko baka gane ba. An ce in ba dan ikhtibari ba, baya halarta a yi shi. Duk wanda ya yi shi ana ce mishi, wasu suna kiran shi sariqul hadisi, barawan hadisi, ya sato wannan ya kawo nan. Eh, shi baya halarta a yi shi. Yasa ba za a cika samun shi ba ga riwaya, ba za a same shi. Wal fardu, shi kuma hadisin da ake ce ma hadisi fardu, shine ma qayyartahu, abinda yake kai kaidin shi, bisiqatin, da siqa. Wato wannan fardu in kamar wani branch ne na hadisi garibi. Hadisin da aka ce ma hadisi garibi, muka gabata cewa shine hadisin da mutum ɗaya ya jiyo daga mutum ɗaya, shi ma mutum ɗayan nan ya jiyo daga mutum ɗaya, wanda sai daga baya zai shahara, kamar irin hadisi inna mal a'malu bin niyyati da muka buga misali karatun da ya wuce. To shi kuma fardu shine ma qayyartahu, abinda kai yi kaidin sa, bisiqatin, da siqa masalan. Wato nan yana da kama da garibi, amma sai a ce fardun na nisbiyun. Akwai nisbiyun bi shakhsin, akwai nisbiyun bi quran, akwai nisbiyun bi siqatin. To suna malam ne zai bayani. Yace hadisi na ake ce ma hadisi fardu shine abinda kai kaidin sa da siqa. Sai a ce wannan hadisin yana da riwayoyi, amma babu wanda ya ruwaito shi cikin siqatu, babu wanda ya ruwaito shi in bancin wani. Duk cikin siqatu wani ɗaya ya ruwaito wannan hadisi.
Masalan, kamar irin hadisin da al-Imam Muslim ya ruwaito shi, inda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar Damra ibn Sa'id al-Mazini, sai ya ce Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallama kana yaqra'u bi Qaf wa suratil Qamari fil adha wal fitr. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana karanta suratu Qaf da suratul Qamari ga idin adha da kuma idul fitr, idin salatul fitr. To wannan hadisin dukkanin durukuna shi ba su inganta ba. Akwai duruku waɗanda addana akwai Ibnu Lahi'a a ciki. Ibnu Lahi'a, malaman hadisi sun ce mutum ne mai rauni. To amma sai aka samu hanya ta Damura ibn Sa'id al-Mazini. To shi kuma Damura ibn Sa'id sika ne. To sai a ce wannan tafarrada bihi Sa'id ibn Damura, Damura ibn Sa'id shi kadai ya kadaita da shi, sika. Don haka nan sai a ce fardun ne, amma ga waye? Bi siqatin. Wannan hadisi shi kadai yake, amma ga gefen sika, a cikin siqatu wani ɗaya ya ruwaito shi. Don haka kenan in za a yi hujja, dole na Damura ibn Sa'id ne ake ɗauka a yi hujja da shi. Kenan shi kadai ya kaɗaita da shi misali. To shine hadisin da aka buga misali da shi. Ko kuma au jami'in, ko kuma hadisi wanda ya zama ya keɓanta, ya taƙaita, ya wannan yayi kaɗaituwa ga jama'a kawai, kamar irin mutanen ahlul Busra. Akwai hadisi wanda ba a samu wanda ya ruwaito shi ba in bancin mutanen Busra, kamar shi Abdullahi na cewa kamar irin kulul bulu habit tamari. Akwai hadisi wanda yake cewa kulul bulu habit tamari, an ruwaito cewa ku ci sabon dabino, shine albulu habit tamari, danyen dabino sabo. Fa inna shaytana yaghdibu, hakika shaytan yana yin fushi, wa yaqulu, yana cewa asha ibn adam hatta akala aljadid, yau ga dan adam ya rayu har ya ci sabon dabino. Maluma sun rauna na ma'anar wannan hadisi, amma kuma fardu ahlul busrati ne, mutanen Busra su sun ka kadaita da wannan hadisi. Akwai hadisai waɗanda mutane a ce sai a duba isnadin hadisin gaba ɗaya, sai a ce wannan mutanen gari kaza ne gaba ɗaya ke cikin isnadin, kuma in ba su ba ba a samu wani riwaya wanda ya bato, sai a ce fardun ne bi qaryatin. To shi yake ni da au fardun bi jam'in, dan nan ce wanda yayi wal fardu ma qayyatahu bi siqatin, wanda ya zan sika ɗaya ruwaito au jam'in. To au jam'in na ai au qaryatin ne, ko kuma mutanen wani alƙarya, au qasrin ala riwayatin, ko kuma takaituwa akan riwaya. Wato takaituwa akan riwaya kamar irin hadisin da ya zo na cewa aulaman nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi walima ala Safiya lokacin da ya auri Safiya bisa wiƙin wata mure. To wannan hadisin Ibnu Uyayna shi kadai jiyo shi daga Wa'il ibn Dawuda, shi ko Wa'il ibn Dawuda daga dan shi Bakar ibn Wa'il, shi kuma Bakar ibn Wa'il. To haka hadisin ya ci gaba. To in aka ce za a bi hanyar Wa'il wa'in Bakar ibn Wa'il, an aka ce za a bi hanyar ta Wa'il ibn Bakar, to wannan hadisin babu wanda ya ruwaito shi in ba shi ba. To in aka ce za a bi hanya ta Wa'il ibn Dawuda, to babu wanda ya ruwaito wannan hadisin ta hanyar Wa'il ibn Dawuda in ba shi Ibn Uyayna ba. To wannan shine misalin wal fardu ma qayyadtahu bi siqatin aw jam'in aw qasna ala riwayati. Wa ma bi illatin gumudin, wa ma bi illatin, duk hadisin da an karwaito da wata illa gumudin wadda a boyayya, aw khafa, ko kuma wadda an rufaffa, duk da ya dafa tafsirin ne. To mu'allalu shi aka ce ma hadisi mu'allal. Wani hadisi ne ake ce ma hadisi mu'allal? Shine hadisin da aka ruwaito da wata illa, illan nan ɓoye take, sai an yi bincike ƙwarai ƙwarai ake gane ta. To shi aka ce mu'allalun, hadisi mu'allal indahum qad urifa, indahum gun malaman hadisi, qad urifa, haƙiƙa an sano shi, shi aka sano da cewa mu'allalun indahum, shine hadisi mai illa a wurin malaman hadisi. Wato abin da an misali kamar hadisin da wannan Qatada ya ruwaito. Qatada ya ruwaito hadisi daga Sayyidina Anas ibn Malik. Anas ibn Malik ya ce sallaitu khalfan nabi, na yi sallah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama wa Abi Bakar wa Umar wa Usmana, fakanu yastaftihuna bilhamdillahi rabbil alamin. Sun kasance idan suka yi kabbara in za su fara sallah suna cewa alhamdulillahi rabbil alamin. To shi Qatada da yayi wannan riwayar daga Anas, Anas bai ce mishi wala yastaftihuna bi bismillahir rahmanir rahim, bai kawo mishi nabi ba, ce mai ɗaya dai suna farawa da hamdala, amma bai ce mishi ba su farawa da bismillah. To shine na Imam Shafi'i ya ce abin da illa ga ciki, shi ko Qatada da ya zo wajen riwaya sai hankalin shi ya bashi, sai yayi wahami, tunda dai Anas ya ce mishi sun kasance suna farawa da alhamdulillah rabbil alamin, to me zai zata kenan? Ba su bismillah. To sai yasa wannan lafazin na cewa wala yastaftihuna bilhamdillahi rabbil alamin. To wannan lafazin da yasa na cewa ba su farawa da cewa alhamdulillahi rabbil alamin, wala yastaftihuna bi bismillahir rahmanir rahim. To wannan lafazin na cewa ba su farawa bi bismillahir rahmanir rahim, Anas bai faɗa mishi shi ba, abinda yake zato ne sai yasa a cikin hadisi. To wannan ƙarin na kore cewa ba su farawa da bismillah, to shi wannan illa ce. To ta yaya aka yi aka gano? Saboda akwai riwaya wadda wannan Aba Salma ya ruwaito, ana ce mishi Sa'id ibn Zaid. Ya aka yi riwaya daga gare shi cewa ya tambayi Sayyidina Anas, ya ce mishi shi kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yastaftihu bilhamdillahi rabbil alamin aw bi bismillahir rahmanir rahim. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana farawa da bismillah ko da Fatiha yake farawa wurin sallah? Sai Sayyidina Anas ya ce mishi sa'altani an shay'in lam ahfazu, ka tambaye ni akan wani abu wanda ni ban tsare shi ba, ban haddace shi ba. To kenan tunda har ya ce bai haddace ba, kenan wancan lafazin na cewa ba su farawa nafiyin ba a wajen shi ya fito ba. To wannan shine ake ce ma hadisi mai illa, da an ci sama da mutum bakwai sun ruwaito shi babu wannan nafi na cewa suna sabawa na cewa wai ba su farawa da bismillahir rahmanir rahim. Da yake ana nuna lokaci yayi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sai kuma haɗu a darasi na gaba inda za mu ci gaba a bayani akan darasi akan hadisi muttalib da kuma hadisi wannan mudraj da kuma hadisi munkar da maudu'i. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.